Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya ce a shirye yake domin binciken wato masoyinsa Dadiyata da aka sace a shekarar 2019. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi alkawari ba za ta bari wato maganar Dadiyata ta tafi a banza ba, ba tare da an bincike lamarin ba. Sannan kuma sabon gwamnan jihar Kano ya ce za su haɗa kai da jami'an tsaro domin a gano wannan bawan Allah a ina yake. Sannan kuma Abba Gida Gida ya tuno da babban masoyin nasa na Kwankwasiya yayin da aka rantsar da shi a kan mulki. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sabon gwamnan jihar Kano ya shiga ofis a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, kuma tuni ya nuna ba da wasa ya zo mulki ba. Abba Kabir Yusuf, wanda ya fi shahara da Abba Gida Gida, ya yi alƙawarin yin bincike kan ɓacewar Abubakar Idris Dadiyata. A jawabin da ya yi bayan ya karɓi ragamar mulkin jihar Kano, Abba Gida Gida ya ɗauko maganar Dadiyata wadda aka sace tun a shekarar 2019. Abba Kabir Yusuf, wanda ya fi shahara da Abba Gida Gida, ya yi alƙawarin yin bincike a game da ɓacewar Malam Abubakar Idris Dadiyata. Da yake magana a Twitter, sabon gwamnan ya jaddada jawabinsa a filin wasan Sani Abacha da ke Kano. Gwamnan ya ce har yau ba su manta da wannan bawan Allah wanda masoyi ne kuma ɗan tafiyar Kwankwasiya wanda ya ɓace a tun shekarar 2023. A inda ya ce, kafin yanzu a jawabin bayan karɓar rantsuwa na shaida cewa ba za mu manta da ɗan tafiyarmu kuma masoyinmu ba mai daraja, Abubakar Dadiyata, wanda wasu mutane da ba a san su ba suka ɗauke shi ido yana ganin ido fiye da shekaru 3 da suka shuɗe. Gwamnatin jihar Kano za ta ɗauko batunsa tare da duk wasu jami'an tsaro na ƙasar nan da abin ya shafa domin a kuɓutar da shi, sannan a hukunta masu hannu a lamarin, in ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Legit.ng tana da masaniya cewa Abubakar Idris wani matashin malamin jami'a ne wanda ya yi suna sosai a tafiyar Kwankwasiya. Baya ga goyon bayan Rabi'u Musa Kwankwaso, Dadiyata, kamar yadda aka fi saninsa a kafofin sada zumunta, yakan caccaki gwamnatin APC. A ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2019 ne aka wayi gari da lamarin cewa wasu 'yan bindiga sun je har gida sun sauke Dadiyata, har yau babu labarinsa. Jim kaɗan bayan rantsar da shi, an ji labarin cewa Abba Kabir Yusuf ya fara aiki a kan kujerar gwamna, ya naɗa sakataren gwamnati da wasu mukamai. Babban malamin nan Dr. Sani Ashir, wato babban malamin nan Dr. Sani Ashir ya shiga hukumar kula da jin daɗin alhazai bayan sabuwar gwamnati ta kori shugabannin hukumar. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu.